Barka da zuwa Mujalla TV, tashar al'umma. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin ka kasance mutum na farko da zai samu sabbin bidiyon da zarar mun saka su.
Wani magidanci ne ya kwankwaɗi fiya-fiya sakamakon mummunan ɓacin rai da matarsa ta sanya shi a ciki. Tuni dai magidancin ya sheƙa barzahu a can jihar Delta. Don jin wannan labari mai sosa rai, ga wakilinmu.
Magidancin mai suna Felix Edore, mai shekaru 48 da haihuwa a duniya, ya halaka kansa ne ta hanyar kwankwadar kwalbar guba fiye da kima, biyo bayan zargin da yake wa matarsa na yawan neman maza duk da cewa akwai igiyar aurensa a kanta. Majiyar mu ta shaida mana cewa Felix ya yanke wa kansa irin wannan hukuncin ne a sakamakon bacin ran da ya shiga a sanadiyar bankaɗo abin da matarsa take aikatawa a bayan idansa. Majiyar mu ta ci gaba da tabbatar mana cewa Felix a matsayin mutum ne mai kirki ga al'umma, yana kuma jin daɗin sana'ar da yake na tukin mota samfurin tasi, inda aka ce bai daɗe da sayan motar tasa ba. Wata makwabciyar Felix mai suna Mamarita ta bayyana cewa Felix ya kashe kansa ne bayan tabbatar da zargin da yake wa matarsa na bin maza, wanda hakan ya sa Felix ya yanke shawarar ɗaukar guba domin ya sha ya mutu ya huta da takaicin abin da matarsa take aikatawa a bayan idansa. Abin da wannan mata ta aikata a idan duniya cin amana ne karara, wanda hakan kuma bai dace ba. Mamarita ta ce tana mai shawartar mata da su kasance masu tsoron Allah a zamantakewar su ta yau da kullum. To Allah ya kyauta ya kuma tsare mu da fuskantar irin waɗannan matsaloli.
Wani saurayi ne mai suna Shehu Abdullahi ya shiga hannun jami'an tsaro a ƙoƙarin da yake yi na tara kuɗin aure ta hanyar mummunar sana'ar nan ta fashi da makami akan hanyar Kano zuwa Maiduguri. Don jin wannan labari ga wakiliyarmu.
A yayin da kowane saurayi yake son ya aure wanda zai zame masa abin alfahari a rayuwa kuma ya zame wa 'ya'yansa abin alfahari, sai gashi wani matashi ya faɗa harkar da a ƙarshe ta kai shi ga shiga komai 'yan sanda duk akan neman kuɗin aure. Saurayin mai suna Shehu Abdullahi da abokansa guda biyu an cafke su akan babban hanyar Kano zuwa Maiduguri a yayin da suke addabar matafiya da munanan ɗabi'an nan ta fashi da makami. Shehu Abdullahi mai shekaru 20 da Babawura Jauro Sani mai shekaru 27 da kuma Wada Wakili Musa mai shekaru 25 da haihuwa a duniya. 'Yan sandan sun samu nasarar cafke su, wanda a yanzu haka ake shirin gabatar da su a gaban kotu bayan kama su da laifin fashi da makami. Majiyarmu ta tabbatar mana da cewa 'yan fashi da makamin sun rufe babban hanyar, abin da ya sanya zirga-zirga ta tsaya cak na ababen hawa da kuma masu tafiya da kafa, inda suka fara kaiwa mutane hari babu gaira babu dalili. Majiyarmu ta kara da cewa Shehu Abdullahi shine mafi kankanta a cikinsu. Ya bayyana cewa ya shiga wannan harka ne saboda yana so ya ba da sadakin aurensa. A ƙasar nan da rashin aikin yi kan tilastawa wasu matasa da yawa kan shiga harkar ta'addanci, wanda suka hada da fashi da makami da garkuwa da mutane da satar shanu da dai sauran, duk da cewa gwamnati na iyakar ƙoƙarinta wajen ganin ta kawo ƙarshen wannan al'amarin, amma abin ya gagara. Hakan yasa a kowace rana akan kama sabbin masu laifi a faɗin ƙasar nan. To Allah ya kyauta.
Wata rana wani likitan mahaukata yana tsaka da duba marasa lafiya, sai ya zo kan wani mahaukaci yana shirin duba shi, kawai sai mahaukacin ya zara wata doguwar wuƙa ya biyo shi. Likitan yana gudu yana neman taimako, amma duk faɗin asibitin an rasa mai taimakon shi, har ya kawo inda babu wurin gudu. Sai ya rufe ido yana jiran ya ji saukar wuƙa a kansa, kawai sai ya ji mahaukacin ya tuntsire da dariya, ya miƙa masa wuƙar yana cewa, "Amshi kai ma ka biyo ni." Idan kai ne likitan, yaya za ka yi?
Domin samun cikakkun labarai da sauran shirye-shiryenmu, ku ziyarci shafinmu na intanet www.mujalla.com.ng.